Man ya'shu an zikirin Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum 'anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Duk wanda ya kauce wa hanyar Allah, Allah ya ce nuqayyid lahu shaytanan, za mu ɗora masa wani irin shaidani da zai samu iko a kansa ta yadda zai riƙa sarrafa shi yadda ya ga dama. Fa huwa lahu qarin, wannan shaidanin zai zama shine abokinsa, duk inda ya shiga ko ya fita yana nan yana biye da shi. To shine wa qayyadna lahum qurana. To waɗannan abokan cikin shaidanu da muka aika musu, fa zayyanu lahum, su ne suka riƙa ƙawata musu, domin shi dama shaidan tazyin yake. In an ce tazyin shine suranta maka, ya ƙawata maka mummuna, sai ka riƙa kallonsa mai kyau. Sabo ne amma sai ka riƙa ganin kai baka samun raha, baka samun walwala da jin daɗi in ba shi kai ba. Saboda me? Saboda shedan ya ƙawata maka shi, saboda shedan ya suranta maka shi. Shi yasa sai ka ga mutum yana da duk abin da ya kamata a ce ya wadatu da shi na halal, amma kuma sai haramta riƙa burge shi. Me yasa? Saboda wannan tazyin din na shedan. Sai ya ga ga halal din mutum mai kyau amma kuma ba ta ƙayatar da shi. Sai ka ga cewa wannan haram din shi ya fi burge shi, tare da cewa sai ka ga haram din bai kai halal din kyau ba. Da yawa mutanen da suka fada cikin halaka ta zina, sai ka ga idan masu mata ne, sai ka ga irin matan da suke bi a titi, matansu na sunna sun fi su. Me yasa suke bin waɗancan? Sau tazyinu shaitan, wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fa hum la yahtadun. To wannan kawatawan ne ta shedan, sai mutum ya riƙa kallon abin da ba mai kyau ba a cikin sura ta mai kyau. Shine fa zayyanu lahum ma baina aydihim, sun dinga ƙawata musu ma baina aydihim, abin da ke gaba gare su, suka ringa ruɗarsu a wannan rayuwar ta duniya. Wa ma khalfahum, haka kuma game da rayuwar lahira ma wadda take gabansu, take biye da su, nan ma suka ringa nuna musu ai babu komai, ai za su haye, ai Allah gafurun rahimun ne. Shedan duk yana sa wa mutum wannan, sai mutum ya dawo yana kallon lamarin Allah a matsayin wani abu ne mai sauƙi, kamar yadda shehunan murji'awa suke ƙawata wa mabiyansu. Sai ai ta kawo maka ayoyi da hadisai na gafara wanda suke nuna yalwar rahamar Ubangiji. Sai ana to Allah da yake da irin wannan rahamar, kai me zai tsorata ka? An ce kaza, an ce kaza, kawai sai mutum ya ɗauka cewa ai kawai ya tsira, ai kawai ya riga ya yi firi, sai ya noke. Da haka duk ƙoƙarin da ya kamata a samu bawa a kansa a nan gidan duniya na kazar-kazar ɗin bauta, sai ka ga mutum baya yi, saboda an ruɗe shi, an ƙawata masa, an nuna mai lahirar ai ba wani ƙalubale. Duk abin da ya kamata a ce mumini ya nisance shi na saba wa Allah, sai ga mutum baya tsoron ya aikata. Saboda me? Saboda wannan tazyin din. Shine fa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum wa hakka alaihimul qawlu, sai kalma ta tabbata a kansu, sai kalma ta azaba ta tabbata a kansu. Shine wa hakka alaihimul qawlu. Alqawlu a cikin Alqur'ani, kamar yadda bara muka yi bayani lokacin da muke tafsiri a Suratu Zumar, muka ce a Alqur'ani kalmar alqawlu ta zo da ma'anoni guda biyar, amma idan mutum ya yi ta haƙiƙ zai ga cewa ma'anonin guda huɗu ne, wanda daga cikin ma'anonin alƙaulu akwai Alƙur'ani da Allah ta'ala ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuma a daidai wannan wurin ne ma muka yi bayanin ma'anonin alqawl, ta daga ciki akwai Alqur'ani, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. To yana cikin ma'anonin Alqur'ani. Sannan yana cikin ma'anonin alqaulu kalimatu shahada, wato da Allah Tabaraka wa ta'ala ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti bil hayati dunya wa fil akhirah. Al qawlu sabit ana nufin kalimatu shahada, kalimatu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana cikin ma'anonin alqawlu. Sannan kuma yana cikin ma'anonin alqawlu shine al'azab ko kuma kalimatul azab. To wannan ana kiransa da alqawlu, afaman hakka alaihi kalimatul azab afa anta tunqizu man finnar. To wannan wa hakka alaihimul qawlu ko wa iza waqa'a alaihimul qawlu, Akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. To alkaulu anan ana nufin azaba. Haka anan ma dai ma'anar alkaulu kenan, ana nufin wato azaba, shine wa hakka alaihimul kaulu, sai kalmar azaba ta tabbata a kansu, ta yadda aka sanya sunansu a list, shine fi umamin, sunansu ya shiga cikin list na al'ummomin da qad khalat min qablihim min aljinni wal ins, sun riga sun shuɗe tun gabaninsu cikin aljanu da mutane, cewa waɗannan 'yan wuta ne. Kalmar azaba ta riga ta tabbata a kansu. Allah ya riga da ya zartar da hukunci a kansu cewa su 'yan wuta ne saboda miyagun ayyukansu. Allah ta'ala ya ce innahum, lalle su ɗin nan, kanu khasirin, sun kasance hasararru. Allah.